Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, French da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lamban wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Muna so mu amfani da wannan dama mu shaida wa al'umma cewa duk abin da kake a rayuwarka ta duniya, za ka iya neman ma kanka wuta, za kuma ka iya nema wa kanka aljanna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka iya aikata daidai, wato alkhairi kenan, za kuma ka iya aikata akasin haka wanda ba alkhairi ba ne ba. A'udhu billahi, ba ma buƙatar wannan kuma ba ma fatan wannan. Amma abin da muke so mu magana a kai shi yanzu shine matsalar da ake ta tattaunawa akan a shugaba jagaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadun nan dan shi aka yi duniya. Annabi Muhammadun nan saboda dan shi aka yi ka. Annabin da aka halicce ka dan shi, annabin da aka halicce ni dan shi, annabin da aka halicce ki dan shi. Wannan matsalar da ake tattaunawa, ko da gaskiya ne, ya kamata mu yi wa Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu yi masa uzuri, ya kamata mu yi masa uzuri. Amma an zo ana tattauna matsalar da bata dame mu ba, da ba ita ya kamata a gaya wa mutane ba. Kowa yana son ceton manzon Allah, amma kuma ba a yi wa manzon Allah adalci a rayuwa. Ba a yi wa manzon Allah adalci a rayuwa. Duk wanda ya taso sai ya faɗi abin da ya ga dama akan manzon Allah. To wallahi mu sani, na rantse da Allah, idan ba mu daina tattauna irin matsaloli irin waɗannan ba, wallahi tallahi mun yi bai bai da zaman lafiya. Wallahi ba abin da za mu ƙara gani na zaman lafiya a doron duniya. Yanzu a haka wasu muke so su shigo cikin addinin musulunci, a haka muke so wasu su yi sha'awa su shigo cikin addinin musulunci, bayan Annabi Muhammadin nan sallallahu alaihi wasallam duk duniya shi zai mana ceto. Duk duniya babu wanda zai yi ceto sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wasu malaman, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ba wannan karatun muke buƙata ba yanzu, ba wannan matsalar muke buƙata ba yanzu. Ya kamata ku ci gaba da nuna wa mutane wane ne Allah, wane ne Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba ɓata shi ba. Mu dai Allah ya gani, ba mu a cikin wannan ɓatancin. Allah ya sani ba ma goyon wannan ɓatancin da ake yi. Kuma wallahi tallahi na faɗa, na ƙara faɗa, in dai ana so a zauna lafiya, wallahi sai an daina taɓa Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan za a zauna lafiya.
Sannan ya kamata shugabanni su ma su yi wani abu a kai. Ya kamata shugabanni ku yi wani abu akan wannan maganar. Ba daidai ba ne ba a ƙyale wasu malamai suna taɓa janibin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma ana ƙyale su. Wannan aikin naku ne, shugabanni. Kamar yadda na faɗa a baya, a kowace irin sana'a kake yi, za ka iya aikata alkhairi, za ka iya aikata sharri, za ka iya nema wa kanka aljanna, za ka iya nema wa kanka wuta, wanda ba ma buƙata, wanda ba ma fatan haka. Saboda haka lallai ya kamata malaman da suke yin irin waɗannan maganganu akan iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ku dakata haka nan, ya kamata ku dakata haka nan. Saboda mu dai mun san cewa addinin nan a cikin shi muka taso, a cikin shi muka girma, muka ga iyayenmu shi suke yi, muka taso muka bi ma shi muke yi. To babu dalilin da zai sa a zo a ringa wasu irin maganganu waɗanda za su dagula wa al'umma tunani, su dagula wa al'umma rai, su ɓata ma al'umma rai. Duk wanda ka gani in dai musulmi ne, yana son ceton Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai a zo a buge ana irin waɗannan surutan, sai a zo a buge ana irin waɗannan karatuttukan waɗanda ba su al'umma suke buƙata ba. Idan ka ɗauko na karatun ka yi shi, to wa kake so ka burge? Wa za ka burge? Babu wanda za ka burge, babu wanda za ku burge. Saboda haka, kamar yadda ne bayani a baya, a kowace irin sana'a da kake yi, za ka iya nema wa kanka daraja, za ka iya nema wa kanka aljanna, za ka iya nema wa kanka wuta. Mu a matsayinmu na waɗanda muke harkar fina-finai, muka ga ya dace cewa mu yi magana akan wannan abun ko dan abubuwan sa yi sauƙi. Ta ɓangaren sana'ar mu ne, akwai mawaƙa wasu sun yi waƙoƙi akan wannan matsalar, wasu sun yi shirye-shirye akan wannan matsalar. So mu kuma mun fito mun yi magana, ba mu fito mu ɓata ma wani rai ba, ba mu fito mu zagi kowa ba, amma dai ya kamata in dai kai cikakken musulmi ne kuma addini kake wa hidima, wannan matsalar ba ita bace abin tattaunawa. A duba wasu abubuwan sai a ɗora mutane akan layi, a ci gaba tattaunawa akan su, amma ba wannan matsalar ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi.
Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.